Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokuraɗiyyar Najeriya, a gefe guda kuma kan baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakinsu dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa. Sunana Ahmad Rabiu Jayan, a tare da ni akwai abokin aiki
Abba Haruna. Mai sauraro, da fatan mun sha ruwa cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah Abba, yau dai na ga kamar jikin naka ya ɗan yi la'asar.
Ruwa na sha da yawa ne ciki na ya cika, kasan ina shan farau-farau.
Farau-farau kuma.
Mana in na sha kunu sai na bi shi da yawa, ai shine riba.
Sai ka Wai wannan abun yana da wani tasiri ne a lafiya? Na ga mutane suna sha sosai.
A tambayi masana Allah, lokacin in ka zauna kusa da kakanni baka ga suna yi ba jai.
Wallahi tallahi ni abun yana bani mamaki.
Wannan watakila wani sinadari ne.
Ga ruwan kuma ga kunun fa a gefe, amma sai ya ga sai an ɗan yi farau-farau.
Yauwa, ka san shi gero yana da wani sinadarai.
Kamar yadda muke jin masana lafiya na faɗa.
Yauwa, to kaga mun ari bakin su mun ci musu albasa.
Eh, a wannan mun sha musu zuma. To Abba, ka san siyasa ita ma kullum ta Allah ana ci gaba da rayuwa ne, ita ma tana ci gaba da tata rayuwar.
A gabar da ake jin batutuwa na shigowa ta ɓangarori da dama wanda suke canja salon kamun ludan siyasar.
A matakin ƙasa ka san yanzu babu abin da ya fi ɗaukar hankali musamman a batun majalisar dattawa da kuma ita ma kanta majalisar wakilai, duk da cewa dai yanzu majalisar dattawa ita ce tafi ɗaukar hankali a face wanda suke ganin zai jagoranci majalisar.
Shugaban majalisar dattawa kenan, Senate President.
Ko a wannan rana na ga wato ƙungiyar matasa tana kira ga ita kanta majalisar da ta fara yin abun nan da ake kira zonin. Ma'ana yau wannan yankin sun ɗana a ba wancan su masu ɗana, akan cewa shugabancin majalisa a baya ya zauna a hannun arewa maso gabas. To yanzu kuma suna buƙatar sai ya dawo arewa maso yamma.
Lokacin Ahmad Lawan kenan.
Yanzu kuma suna kira cewa a dawo da shi arewa maso yamma.
Ɓangaren mu kenan.
Eh, ɓangaren mu kenan. Ka san akwai mabukata da dama da suka nuna wato buƙatar su na su zama wato shugabannin majalisar. Ciki kuwa har da a nan jihar Kano muna da Sanata Barau Jibrin na jam'iyyar APC.
Wanda shi ma aka jiyo a baya magoya bayansa na yunkurin cewar zabensa shi kan bayu na zama wannan shugaban majalisa, wanda kuma suna ganin kamar hakan wani abu ne na ci gaba da kuma wala'alla zai iya kawo wa Kano da ma Najeriya dai gaba ɗaya ci gaba na wasu abubuwa da wala'alla a baya ba a kalle su ba.
Ka san abubuwa ne suka dinga wato irin kai ruwa rana, wannan ya je tuntuɓuwa ne, wane ya je tuntuɓuwa ne, tunda ka san abu ne da sai ka je ka nemi magoya baya.
A bayan baka manta ba, zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kamar ya zauna da su na ganin yiwuwar cewar wane ne zai zama shugaban majalisa, tunda wala Allah in dai su suke da rinjaye jayin, kaga dole za su yi zaɓe ne wanda dole ko ana so ko ba so su ne za su karɓi wannan mataki, duba da wala Allah yawan kujerun da 'ya'yan jam'iyyar APC ke da ita a wannan zaure.
Gaskiya ne, kuma shi ma kansa zababben shugaban ƙasa mai jiran rantsuwa kenan Ahmad Bola Tinubu, ka san dole ya zauna da irin wani saboda ya samu wanda za su gudanar da aiki tare da su.
Amma kuma fa a gefe guda akan zargi inda aka jiyo shugaban ƙasa ya na sa baki a irin abin da ya shafi majalisa, kamar akan zargi cewar ana so ko kuma yana so ne ya aiki da wa'inda za su zama yan amshin shatansa, wanda da wala'allar da ya kawo takarda ko zai ciyo bashi ko zai kaza, kawai su rattaba hannu.
An kawo kawai.
Baka ganin wannan din kamar zai kawo wa Najeriya na ƙasa ga misali, me zai hana a bar majalisar ita ta yi aikin ta da kanta?
Eh, wala Allah shi yasa har ya zuwa wannan lokaci kenan majalisar bata zaɓi wanda zai zama mata shugaban majalisa ba. Kaga Sanata Barau Jibrin tun ana wai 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 har ya fito da kansa ya bayyana manufarsa ta yana so ya zama shugaban majalisa. Bayan kuma al'umma da dama musamman ma a nan jihar Kano zaka ji ana ta kiraye kiraye akan cewa amara wa Sanata Barau Jibrin ya zama shugaban majalisa.
Tunda ka ga wala Allah in kai kula wayannan sanatoci, kamar da ka faɗi cewar a yi shi zonal, yanki yanki ko kuma gunduma gunduma, duk ɗaya ne ko yawwa, shiya shiya, zaka ga cewar in dai har wannan matakin za a bi, to gaskiya wannan na shiyar arewa maso yamma ne.
Ko shiya shiya ba? Yanzu dai ka san za a iya cewa lokaci ne kaɗai zai iya bayuwa ga wane ne zai zama shugaban majalisar dattijai, amma duk da haka ahalin gidan Sanata Barau Jibrin ɗin sun fara bayyana Irin manufofi da suke tunanin Sanata Barau Jibrin zai aiwatar, musamman yankin Arewa da ma nan jihar Kano da ma yankunan da suke arewa maso yamma, yadda za su amfana idan aka ce Sanata Barau Jibrin ya zama shugaban majalisar dattijai.
Adamu Abdullahi Karkasara na daga cikin manyan hadimai na shi Sanata Barau Jibrin, wanda ya tofa albarkacin bakinsa dangane da wannan dambarwa kusan da za a iya cewa.
Tarihi ya nuna cewa shine mutumin da in ya samu dama yake tsayawa tsayin daka ya ga cewa ya sauke nauyin da al'umma suka ɗora masa. Tun lokacin da ya fara samun dama ta ɗan majalisar tarayya ƙaramar hukumar Tarauni, an ga irin abubuwan da ya bari na alkhairi, wanda tarihi ya nuna wannan constituency project ɗin ma da ake tinƙaho da shi, ake kafafa da shi, shine mutumin da ya ƙirƙire shi, ya yi sillar fara yin sa a Najeriya dawo wannan demokaradiyya. Lokacin da ya samu damar nan ta biyu, kowa ga irin ayyukan alkhairin da ya jawo yankinsa na Kano ta Arewa da yankin jihar Kano da yankin ma arewacin Najeriya baki ɗaya. Wannan ta sa muke ganin cewa idan ya samu wannan kujera ta Senate President da muke masa addu'a, al'ummar ƙasar nan gabaki ɗaya za a ji daɗi, za a samu walwala, duba da yanda da kasafin kuɗi a tarayyar Najeriya in Buhari ya kai sai ya wata 7, wata 8 ana ba wa Sanata Barau Jibrin appropriation, ma'ana kwamitin kasafin kuɗi, ƙasa da kwana 40 yake gama kasafin kuɗi a fara amfani da shi 1 January. Me kake tunani idan ya zama Senate President wajen saita al'amuran Najeriya, wajen ganin cewa ya tsaya tsayin daka, ya nusar da shugabanni nazartawa da shugabannin da suke ayyuka daban-daban, wajen nuna musu yanda al'ummar Najeriya za a fito da hanyoyi na ci gaba, hanyoyi na karuwa, hanyoyi na karuwar arziki? Saboda ba yankin da ya ji daɗi kaf Najeriya, sanatocin da muke da su, ba wani yanki da suke da sanatan da suka ji daɗi wajen inganta rayuwarsu a harkar ruwan sha, harkar ilimi, harkar transport, harkar dukkanin wani abu da ya shafi al'umma irin yankin Kano ta Arewa da kuma mutanen jihar Kano. Mun ga irin ci gaban da Sanata Barau Jibrin ya kawo mana, saboda yana da gogewa, yana da ma'amala. Wannan ta sa duk abin da za a Senate, idan babu Sanata Barau Jibrin, za ka gan shi lami. Duk abin da ya taso ƙoƙari suke sa shi a gaba, saboda Allah ya bashi baiwa, ya bashi hikima, ya bashi basira ta yanda zai ƙirƙiri abin da za a kawo sauƙi ga al'ummar Najeriya. Da haka muna kira ga mutanen ƙasar nan su tsaya tsayin daka. Wannan kujera da ake nema ga ta nan ruwa-ruwa ta taho gurin Sanata Barau Jibrin. Muna ta samun mubaya'a daga sanatoci na yanki daban-daban, suna jaddada goyon bayan su ga Sanata Barau Jibrin. Sun san in ya samu dama zai musu adalci a matsayinsa na sanatoci yan uwansa, kuma zai wa 'yan Najeriya adalci, kuma zai kawo ayyukan ci gaba waɗanda za su bunƙasa Najeriya. Wannan kunji-kunjin da aka shiga a baya, to zai taimaka wajen ganin cewa an kawo sauye-sauye masu yawa a tarayyar Najeriya.
To Abba, kaji Adamu Abdullahi Karkasara, wanda ka san yana wannan maganar ne a gabar da jam'iyyar APC a nan jihar Kano ta fara shiga cikin wani hali, kusan har za a iya cewa ta kusa ta rabu zuwa gida biyu. Idan zaka tuna, tun a jiya ɗan takarar gwamnan jihar Kano na jam'iyyar APC a zaɓen 2023 ɗin nan, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ya fito da kansa ya magantu, ya bayyana cewa sun karɓi kaddara, kuma ya nuna kamar taya murna ga shi kansa zababben gwamnan jihar Kano, Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf.
kuma mataimakin gwamna, Bayan fitar wannan jawabai nasa, a gefe guda akwai labarin da na gani jam'iyyar APC ta Kano na baranta kanta da wannan kalamai da shi mataimakin gwamna kuma ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC na cewar duk da ya miƙa wuya ga misali ya mubaya'a, to su fa suna nan akan bakansu na ganin cewar sai sun kai wato ƙara zuwa ga kotu domin neman wala Allah haƙinsu da suke zargin cewar an tauye musu.
Kasan a wata ganawa da aka yi da kakakin jam'iyyar ta APC, wato Honorable Ahmad S. Arwa, shine ya bayyana haka, inda yake cewa shi kansa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya yi wancan jawabi ne ba da sahalewar jam'iyyar APC ba.
To amma ga misali yin hakan laifi ne kenan suke so su ce kome?
A'a, wataƙila wani abu da zai dan bawa masu sauraro ko al'ummar jihar Kano mamaki shine ɗan takarar gwamna, wataƙila wanda shine ɗan takarar, ya fito ya taya murna. Wala Allah idan an tafi kotun kuma an je an wannan, da wa za a ce ana ƙara, tunda shi da kansa ya miƙa wuya ya karɓa.
Tunda su wala Allah a matakin jam'iyya ne, tunda kaga jam'iyya ce ta kai jam'iyya ƙara, ga misali jam'iyyar APC ta kai jam'iyyar NNPP ƙara ko kuma ta kai hukumar INEC ƙara akan wasu abubuwa da suke ganin kamar ba a yi musu adalci ba kamar yadda suke faɗa. Amma dai shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, a mataimakin gwamna kuma ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC, ya nuna cewar Kano ita ce a gabansa.
Hakan shine kamar zai iya kawo ci gaba ga Kano, ga kuma zaman lafiya da duk wani abu da ake buƙata domin ci gaban jihar Kano.
Dan idan zaka iya tunawa a jawaban da ya gabatar, a ciki akwai inda yake maganar cewa shi wannan zababben gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, Allah ya bashi ikon yin jagoranci bisa adalci, mu kuma Allah ya bamu ikon yi masa biyayya.
To kaga kenan dama duk daga lokacin da aka ce wannan shine shugabanka, ko da wala Allah kana son shi ko baka son shi, dole akwai wannan biyayyar na zaman sa shugaba, wanda kuma haƙƙi ne ka bashi wannan nauyi, tunda dole yana jagoranta ka, ko kana son shi ko baka son shi, bayan da za ka yi, ko da jam'iyyar ku ɗaya ko da ba jam'iyyar ku ɗaya ba.
Ka san irin waɗannan abubuwa ana ganin kamar su ne suka taka rawa tun a zaɓukan da suka gabata. Jam'iyyar APC ana gani a wasu matakai bata kai ga nasara ba, wanda daga bisani wasu daga cikin 'yan jam'iyyar suka dinga fitowa ana jifan juna da ƙalubale, wannan ya ce laifin wane ne, wannan ma ya ce laifin wane ne. Wanda idan zaka tuna tun a zaɓen shugaban ƙasa, wanda 'yan majalisu da dama daga 'yan jam'iyyar APC ana ganin ba su koma kujerunsu ba, wanda wasu ce laifin jagoranci, wasu ce laifin 'yan jam'iyya. To irin waɗannan abubuwan ana ganin fa ita ce tun a farko ya fara haifarwa da jam'iyyar irin yanayin da ta shiga.
Ja'in, idan ban manta ba, a karamar hukumar Kumbotso irin wannan dambarwa na faruwa, musamman mu kalli yanayin yadda siyasar wannan karamar hukuma ke tafiya. Akwai 'ya'yan jam'iyyar tsofaffi na baya wanda tunda yanzu kaga sun canja sheka, suka yi ta kiran cewar a zo a gyara, akwai matsala. Tun kafin a zo ga shi wannan zaɓe na 2023 suna ta cewa a gyara, a gyara, saboda akwai matsaloli da wala'alla su suka hango a karan kansu, wanda wala'alla ka iya ba wa jam'iyyar matsala a yayin gudanar da wannan zaɓe. Wala'alla ba a ji kiransu ba ne ba, aka yi shakulatan ɓangaro da su, su kuma suka dungura ma da shahadar jam'iyyar, suka koma jam'iyyar wato hamayya ta NNPP, tun lokacin da ake mata kallon kamar jam'iyya cewa da ba inda za ta je, kamar yadda muke jiyo su wato 'yan siyasar na ta faɗa a karan kansu, ana cewa ma ba za ta wuce Kurna ko Rijiyar Lemo ko Kwanar Dawaki ko ina, haka dai irin wannan kalaman. To hakan yasa aka jiyo wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar, musamman makalli karamar kuma Kumbotso, sun dugurar da shahadar wato ita wannan tafiya ta jam'iyyar APC. Makalli Honorable Faisal Mahmud, wato tsohon kantoman karamar hukumar Kumbotso kuma tsohon sakataren karamar hukumar, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ringa kira ga shugabanci da a zo a gyara domin gujewa kalubalen da za a fuskanta.
Wanda kaga rashin gyaran ne yasa har ya ce bari kawai su sauya sheka. 'Yan jam'iyyar APC a wancan lokaci ba irin yadda ba su yi ba akan cewa fa a zo a gyara, musamman na karamar hukumar Kumbotso.
E, kana so ka ce baya ga shi akwai 'ya'yan jam'iyyar iri daban-daban daga bangarori da suke fitowa suna cewa a fakalli wannan bawan Allah, idan ya fita daga jam'iyyar akwai matsala, tunda suna ganin yana da wani ƙarfi wanda shi ma ya kai ga a nuna shi.
Tsohon kantoma fa.
Tsohon kantoma kuma tsohon sakatare.
Sakataren karamar hukuma. Kawo kuwa yana da ƙarfi. Bari mu ji kalaman Honorable Faisal.
Mun yi hasashe tuntuntuni tare da yakinin jam'iyyar APC ba za ta ci zaɓe a jihar Kano ba, duba da irin sauka daga dukkanin tsari da manufofi da kuma alƙawarka da ta ɗaukar wa al'ummar jihar Kano. Lokacin da muka yi tallan jam'iyyar APC, duk wani suka da muka yi a jam'iyyar PDP muka ba wa mutane suka karɓi jam'iyyar APC, sai da aka waye gari jam'iyyar nan ta APC ta yi ninkin ba ninkin na lalacewar jam'iyyar PDP. So kaga a nan baka da tunanin da cewa jam'iyyar APC jama'a za su ƙara yadda da ita su dawo su zaɓe ta. Zai yi mamaki mutuƙa a ce jam'iyyar APC ta ci zaɓe, abin mamaki ne mutuƙa a ce jam'iyyar APC ta ci zaɓe, kamar yadda abin mamaki ne mutuƙa a ce jam'iyyar NNPP ta faɗi zaɓe. So wannan ba abin mamaki ba ne, wannan canjin gwamnati da faɗuwa gwamnatin APC da suka samu. Kuma ina son tabbatar maka jam'iyyar NNPP ta shigo da niyyar gyara, kuma za ta gyara duk abin da wannan jam'iyyar ta APC suka aiwatar na lalacewa. Illa iyaka muna roƙon al'ummar jihar Kano su taimaka su ci gaba da yi wa wa'innan jagorori namu addu'a, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso jagora wanda ya jagoranci samar da wannan canji, da shi zababben gwamna da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam, da sauran 'yan takarkarinmu da suka yi nasara na majalisar tarayya da jihohi da kuma sanatoci. Lalle kan ana buƙatar a yi musu addu'a. Zababben gwamnanmu na jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yana buƙatar addu'a mutuƙa, duba da yadda jam'iyyar APC ta lalata komai na jadawalin tsarin gwamnati da tafi da harkar gwamnati da corruption, cin hanci da rashawa da abubuwa dai marasa daɗi, wanda duk jam'iyyar ta zama ta shiga da gwamnati sun haɗa kai sun yi abin da suka ga dama a cikin wannan tsarin. To gawo gyaran wannan al'amari ba abu ne mai sauƙi ba. Abba Yusuf yana buƙatar addu'a, a taimaka masa da addu'a, a yi masa uzuri, a bashi lokaci. In Allah so ya yarda, ina da yaƙinin cewa za a fita kunyar al'ummar jihar Kano a wannan tsari da aka ɗauko na jam'iyyar NNPP.
To Honorable Faisal Mahmud kenan, tsohon kantoman karamar hukumar Kumbotso kuma tsohon sakataren karamar hukumar Kumbotso. Jayin kaji fa.
Ka san fa jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kumbotso, idan zaka tuna fa a baya sai da ta koma kadamin gidan ɗan majalisa daban, gidan shugaban ƙaramar hukuma daban a siyasar ƙaramar hukumar Kumbotso a jam'iyya ɗaya ta APC.
Zargin da ake na cewar hadimai ko kuma 'ya'ya ga shugaban ƙaramar hukuma suna so su ga cewar sai sun dungurar da shahadar shi ɗan majalisa da ke wakiltarsa a zauren majalisar ƙasa, wanda wannan ya jawo musu matsala, kuma aka zo ana ta dai kace na ce suna ganin cewar kamar irin alkawuran da ya ce zai musu na aikace-aikace irin dai wannan kamar bai kai ga cikawa ba. A gefe guda kuma ana ganin kamar hasashen da ake yi fa kenan yadda muka ji.
Kawai dai guda biyun, gefe guda biyun ba sa yin ba sa ga maciji da
Jayin banni na sauka kaji, to wannan ake ganin ya barranta ko kuma ya gwara kansu.
Eh, amma kuma ka san daga baya dai an zo an haɗe.
An zo an haɗe, amma wasu daga cikin 'ya'yan gidajen guda biyu sun ce fa ba wannan magana.
To kaga duk da an haɗe din kenan ta ƙasa na ƙasa akai.
Tunda kaga ko a nan gidan mun yi shirye-shirye da 'yan karamar hukumar Kumbotso da suke cewa sai sun fata ka gefen bakin faranti.
To Allah ya kyauta, ka san watakila taka gefen farantin ne yasa jam'iyyar ta APC a wannan karan bata kai ga nasara ba, musamman a ƙaramar hukumar ta Kumbotso, wanda jam'iyyar NNPP ana gani ita ce ta wuce da mafi yawan kujeru na majalisar jiha, majalisar tarayya da ma karan kansa shi kansa wato kujerar gwamnan jihar Kano. Wanda akan wannan gaba mun jiyo matashi Rabi Mai Ruwa Lakwaya. Ka san dan jam'iyyar NNPP ne daga yankin ƙaramar hukumar Gwarzo, wanda ya shigo yana taya murna.
Abin da ke tafe da ni fatan alheri ne da ban gajiya ga mutanen jihar Kano baki ɗaya, mata da maza da suka fito suka ba mu goyon baya a wannan tsari da ake ciki. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna yi wa Allah godiya da shi ya kawo mu wannan lokaci, kuma gahi muna cikin ibada. Ubangiji Allah ya sa a sha ruwa lafiya, Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki jihar Kano, Allah ya taimaki Abba Kabiru Yusuf da shi da mataimakinsa Kwamaran Aminu Abdulsalam Gwarzo. Mu ne musu fatan alheri da fatan sun karɓo satifiken lafiya, an je an dawo lafiya. Sannan ina yi wa mutanen Lakwaya ban gajiya da wannan ɗauniya da aka ɗauka aka ta yi ɗauki ba daɗi, gashi dai mun ga abubuwa iri-iri da komai. To mu babu abin da za mu yi wa Allah sai godiya, domin wannan nasara ce.
Wai ana ganin ba wai cin zaɓen ba, wai ana ganin za su iya samun matsala da shi Excellence Engineer Kabir Yusuf da kuma shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
To ai duk wanda yake tunanin wannan ma ya ma daina, domin shi dan halal baya barin gidan ubansa. In dai mutum dan halal ne ya san yadda tafiya take tsakanin Abba da Kwankwaso. Ai wannan zance ne ma da zaka ji suna yi wata farfaganda ce. Mutumin da ya ce idan Allah ya bashi zai yi godiya, in Allah bai bashi ba maimakon ya rungumi kaddara, sai muka ji ya ɗiba wai ana tiritirin za a tafi zanga-zanga. To zanga-zanga gwamnati wa za ki yi zanga-zanga?
Amma ba jam'iyya bace ta wannan ba shi ba.
Wacce jam'iyya? Talaka za a zanga-zanga? Ai talaka shine zai wa gwamnati zanga-zanga, ba wai gwamnati ce za ta yi zanga-zanga ba.
Ina zargin da ake na cewar wai shi Abba Kabiru Yusuf kawai zai zama gwamnan ne, shi kuma injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine zai zama sitiyarin gwamnatin.
Wannan magana ba haka take ba. Shawarwari na arziki ai su za a nema a wajen jagora, kuma jagora a shirye yake da ya bayar shawarar. Duk shawarar da aka neme shi ta ci gaba, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso daidai yake da ya bada ita. Kuma da haka muke fatan alheri ga babban Alhaji Sagagi. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya sa a sha ruwa lafiya.
To Honorable Rabiu Mai Ruwa Lakwaya kenan, ka ji fa irin kalamansa na cewar ko da dai aikin ne dai yin siyasa jayin a
To ai siyasar damu haka ta gada gaskiya ne, amma a jam'iyyar APC fa akwai Nasiru Babakato da suke ganin mataimakin gwamnan jihar Kano yayi namijin ƙoƙari, magana ta gaskiya. Musamman da ya bayyana cewa ya karɓi kaddara ya kuma wato yi fatan alkhairi ga sabuwar gwamnati. Don haka Nasiru Babakato ya shigo da yabawa shi kansa mataimakin gwamnan da ma jam'iyyar APC karan kanta.
Ai ya cancanci ayaba mai jayin duba da wannan namijin ƙoƙari da yi.
Gaskiya ne.
Muna godiya ga Allah, muna godewa al'ummar jihar Kano da saboda addu'o'i da goyon baya da suke ba jam'iyyar ta APC a jihar Kano. Da ɗan takarar mu na gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da muna bakar mugunta, ɗan takara mai daraja, ɗan takara mai quality, ɗan takara mai tawakkali. Kamar yadda ba ne ya gabata, yau ya yi godiya ga Allah ga al'ummar jihar Kano da suka fito aka mara masa baya, aka zaɓi jam'iyyar sa kuma aka zaɓe shi. Kuma ga nan ne godiya ga Allah kuma ya taya ɗan takarar jam'iyyar APC murna na karɓar certificate da aka bashi. Wannan shi ake kira jagora na gari, kuma muna tadda goyon bayan mu da Nasiru Yusuf Gawuna, kuma muna tare. Allah ya duba Nasiru Yusuf Gawuna, Allah ya Gawuna minista na tarayyar Najeriya. Allah Ka riko da hannun Nasiru Yusuf Gawuna. Da wannan kuma muke godiya ga Allah, muke addu'a Allah ka ba Sanata Barau Jibrin Maliya sana President. Allah domin ka duba halin da muke ciki a jihar Kano, domin da zo a taimaki APC gaba ɗaya. Allah ka taimaki shugabannin APC na jihar Kano, Allah ka taimaki Nasiru Yusuf Gawuna, Allah ka taimaki Sanata Barau Jibrin Maliya, Allah ka taimaki mai girma Honorable Alhassan Ado Doguwa. Da yadda Allah za ka ci zaɓen kaza kuma tarayya in Allah ya yarda, domin ina tabbatar maka a jihar Kano muna buƙatar irin Alhassan Doguwa domin a zo a ci gaba da jam'iyya APC goma ɗaya goma ɗaya. Kuma Allah ya bawa mai girma Ahmadu Bola Tinubu nasara, domin gwamnatin sa gwamnati wadda muke ganin cewa da yadda Allah mutanen Najeriya za su samu sa'ida, za su samu sauƙi, abubuwa za su daidaita da yadda Allah. Muna ta godiya ga al'ummar jihar Kano, musamman yan APC na ƙasa, mata da maza da matasa, inda ake addu'o'i ga tsarin APC, ga tsarin mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Muna gode wa jam'iyya ta ƙasa gaba ɗaya, muna gode shugaban jam'iyyar ɗan sarki jika sarkin jihar Kano, inda ake dubiya, ake tunani, ake duba ga shugabancin jam'iyyar APC na jihar Kano da suke cewa a gurin nasar APC. Wanda wannan muke godewa al'ummar jihar Kano, inda aka jajirce aka tabbatar an zo an fito an ake tukuru an da APC. Kuma da wannan muke godewa malamanmu da sarakunanmu da attajiranmu, inda muka samu goyon baya ga al'ummar gari gurin da APC. Nasiru Yusuf Gawuna, da yadda Allah za ka samu rabo a tarayyar Najeriya, kuma Allah zai duba buƙatar ka domin a ci gaba da taimakon al'umma. Muna godiya, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri.
To Honorable Nasiru Baba Kato kenan ɗaga jam'iyyar APC a nan Kano kuma ƙaramar hukumar Gwale.
To Abba, idan muka ɗan yi karatun baya kaɗan, ka san lokacin bayyana sakamako na shi kansa gwamna ɗin. Ka san da aka zo kiran jam'iyyar PDP. Baturen zaɓe da ya tashi cewa ya Muhammadu Abacha na jam'iyyar PDP.
Maimakon Sadiq Aminu Wali.
To ka san wannan gabar ta ja hankalin mutanen gidan Alhaji Muhammadu Sani Abacha, wanda Honorable Ali Karza guda ne daga cikin makusanta ko kuma na hannun daman Alhaji Muhammadu Sani Abacha ɗin. Ya yi wasu jawabai inda yake ganin ba komai ne ya jawo wa jam'iyyar samun waɗannan faɗuwa da ta yi ba. Kasan ta samu ƙuri'u ne gaba ɗaya 15,000 da ɗan kaɗan. To su suna ganin gidan Alhaji Muhammadu Sani Abacha suna ganin ba komai ne ya jawo wannan ba face yadda aka rinka samun wasu daga cikin 'yan jam'iyyar ko shugabancin jam'iyyar suna yi wa jam'iyyar zagon ƙasa.
To wala'alla dai wannan a iya cewa rashin jin shi sunan a Sadiq Aminu Wali matsala ce daga hukumar INEC kenan?
Eto a cikin jawaban nasa ya faɗi wasu maganganu da inda yake zargin su karan kansu shugabancin jam'iyyar PDP na cewa ba ma su kai wa hukumar zaɓe ba sunan Sadiq Aminu Wali.
To kaka kara kaka ma bari mu je ga shi Honorable Ali Karza.
Mutanen nan dama ba da gaske suke ba, kuma da suka samu nasara a kotun koli ta ƙasa, wato Supreme Court kenan, ba su ɗauki sunan sun je sun kai wa ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ba, saboda dama ba da gaske suke ba. Wannan tana nunawa tabbacin cewa jam'iyyar nan sun sai da ita ga jam'iyyar mai mulki, wanda kuma gashi Allah duk ya haɗa da jam'iyyar mai mulki da su ɗin duk ya nuna su a duniya, an tabbatar da cewa ba jam'iyya suke da gaske ba. Jam'iyyar PDP wanda zai iya Alhaji Muhammad Sani Abacha aka rinka sato kasa katsi, aka rinka gora da mowa, kamar yadda jagora da girma injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗa, ko kansila aka tsayar jam'iyyar PDP ya yi wannan ƙuri'a ta gwamna ƙuri'a 15,000. Allah dai ya sauƙi. Inda aka ɗaga ma yatsa aka ce baka isa ba, sai ka zuba ido, saboda dama jam'iyyar an ɗauko kwangilar rusa ta. Yau ina a Jigawa ta samu nasara, ko ko ta samu nasara a jiha, ko ko iya jihar Kano ne ma kawai. Ai mutane ne wanda 'yan kasuwa ne, wanda su in dai buƙatar su za ta biya to kar ma jam'iyyar ta yi nasara.
Wa kuke zargi kenan da sun ɗauko kwangilar?
Ayo ga su nan ko a zahiri malam, ba sai an gaya maka ba. Ko ina ɗana ɗana ga shi nan ga Tambuwal bas wanda su suke ganin sun kori injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso daga cikin jam'iyyar PDP, an saki mai amfani an kama gangan.
Wasu sa iya cewa anya ko kuma watakila ayar tambaya ba ta gifta a kan ku ba watakila.
Ai ko mu muke jam'iyyar PDP da gaske, tunda mun so ta yi nasara. Mun so a ce an tsaya iya abin da ifari na zahiri na jam'iyya wanda aka yi zaɓe Muhammadu Abacha ya zama ɗan takara. In ka kai doki bakin rabi, ai baka isa ka ce sai ya sha ruwan dole ba.
Yanzu dai mai faruwa ta riga ya ta faru. Misali, a matsayin ku na 'yan jam'iyyar PDP, musamman tsagin gidan Alhaji Muhammadu Sani Abacha, ya za ku kalli wannan gwamnatin sabuwa? Za a zo a mara musu bayani?
Ai wannan gwamnati sabuwa Allah ya taya ta riko, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sa su kai mutanen jihar Kano ga nasarar da aka nema. Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓensa hands down. Mu a ɓangaren Alhaji Muhammadu Sani Abacha ba abin da za mu ce da Allah sai godiya da ya kawo mu wannan gaba yar manuniya ta nuna. Dan lele aka ba shi dama, gashi nan ƙuri'a 15,000, wanda ko ni da na tsaya takarar majalisar jiha na samu ƙuri'a tafi wannan a baya.
Amma misali yanzu wani ƙoƙari kuke wajen ganin cewa jam'iyyar ta PDP ta ɗinke guri guda, musamman a nan jihar Kano?
In Allah yadda za a zo duk wannan yan kwangilar sai an yi waje da su. Kuma ina beken wallahi vice chairman Northwest, wato Sanata Bello Hayatu Gwarzo. A ce kana cikin jam'iyya da wannan irin mukami da kuka yi kokawa aka samu mukamin nan. Maimakon a ce ka zo kai ka zama masu ƙaunar yan jam'iyya ko wanda suka zo za su yi jam'iyya da gaske. A'a, sai ka biye wa yan gangan. Ya dawo a gina jam'iyyar PDP yanda za ta amfana al'umma. Tana da manufofi masu kyau jam'iyyar PDP. Duk jam'iyyun nan ba wanda ya kai ta manufofi. Amma kamar mota ce, sabuwar mota amma ba direba, haka jam'iyyar PDP take.
To Abba Kaji.
To siyasar Kano dai sai Kano.
Sai Kano.
A kodayaushe muna faɗa, Allah dai Ubangiji ya samu dace. Mu dai kawai fatan mu a shugabannin da suka samu nasara suka za su jagorance mu, Allah Ubangiji ya riko da hannayen su jai.
Amin summa amin.
Eh, wata bani yau kai zan bari ka kai ga sallamewa ga mai sauraro. Mai sauraro, da fatan za yi sauran lafiya.
Ka san kai yau ka sha ruwa da yawa ne.
Ai da ƙyar nake motsi kawai dai bayan da na iya.
To ba sauraro, a madadin shi karan kansa Abba Haruna Idris da muka kasance tare da shi a cikin wannan shiri, sai jagoran shirin kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida, Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Ja'in sunana, nake cewa da fatan za a yi sahur lafiya.